Ka rubuta iza waƙa kafa 1000 ka sha, za ka yi kuɗi. Kafa 1000. Ka rubuta iza waƙa atil waqi'a kafa 1000. To ba zan baka sauran ba dai, wannan ka dai rubuta ka sha. Ko ka dinga karantawa safe da yamma in baka da kuɗin rubutu. Ka karanta iza waqa'atil waqi'a da safe, ka karanta da yamma, ka karanta da safe, ka karanta da yamma. Ka yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yawaita salati ga Annabi Muhammad, za ka samu duk yadda kake so. Wancan ne iza waƙa na baka ba'alin lakanin ba'alin kuma sai ka zo in kana so. Kar ka guje ma Allah don ya ɗora maka talauci. Ba wani abu ne talauci ba. Ai talaucin da mai kuɗin da mai marashi duk ɗaya ne, duk mutane ne. Ko da kake talauci, Allah bai hana ka abin buƙata ba, sai dai ka ce ba daɗi. Bai hana ka riga ba, baka tafi tsirara ba. Bai hana ka ɗaki ba, sai dai ka ce ba kyau. Bai hana ka mata irin naka, ita ma matalauciyan wanda za ku daidai da ita ba. Bai hana ka kafan yawo ba. Saboda haka ka daina cewa kana talaucin da har yana so ya fitar da imaninka a zuciya, wannan ba daidai ba ne. A bai ma Allah kawai ba, haka Allah yake so. Annabawa ma gaba ɗaya me suka yi ma Allah da Allah ya mai da su matalauta? Waliyai da sahabbai da salihan bayan Allah me suka yi wa Allah? Haka Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, haka yake so ya ganka. Abin da nake so ka fahimta shine ka koma ga Allah, ka yi ta tuba da irin waɗannan munanan maganganun ma da ka faɗa a janibin Allah. Ka yi istighfari 70,000, ka nemi gafaran Allah, ka yawaita wa Annabi salati. In za ka iya kuma ga laƙani.